Kamar dai yadda ya saba kowane azumin watan Ramadana, shahararren ɗan siyasar jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki dan Jibale da ke yankin Buza, mazauni nan babban birnin Yamai, Alhaji Amani Abubakar, yakan taimaka wa al'umma da abinci domin gudanar da azumi cikin kyaukyawar yanayi. Wannan shekarar ma yayi rabon shinkafa. Tun dai kafin wannan wata na Ramadana, Alhaji Amani Abubakar ya soma ba da taimakon shinkafar ne a garin shi na haihuwa, wato Jibale, da bagi da ma ya galalan, inda ya kai sama da sako 580, kafin daga bisani ya ci gaba da raba wannan shinkafar zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da ke nan Yamai. Su ma akalla ana sa ran zai ba da taimakon sama da sako 4,000. Kuma wannan shekarar ma, kamar kowace shekara, yaran marayu na da nasu kaso cikin wannan rabon abinci. Alhaji Amani Abubakar da ya shafe fiye da shekaru 20 yana rabawa 'yan rabana ka wadata mu wannan abinci a cikin wannan ƙasa tamu ta Niger. Bayan abinci, yakan gudanar da ayyukan gine-gine, musamman ma gina masallatai da masaukin baki a cikin garin shi na haihuwa, wato Jibale, ba tare da dalar kowa ba. Wannan abin misali ne kuma abin kwaikwayo ne zuwa ga masu hannu da shuni da su yi koyin Alhaji Aman Abubakar domin su ma su samu wannan ladar da ke cikin wannan wata na Ramadana.